Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 6. Yana ƙarsuwa cikin shaƙaƙƙiyar muryarsa mai ban tsoro ya sallama. Wani irin yar tsikar jikin wasu mata tashi. Take ƙwaƙwalwarta ta tsinkayo mata sautin muryar tashi mai ban tsoro. Bata tabbatar ba sai da ta je yana tambayar su Biltu me ke faruwa. Ai kuwa tana ɗago kanta carab sai suka haɗa idanu da shi. Ta ga yana hararta da wani irin sigar fushi, ransa a ɓace, yana huci kamar zai haɗiye ta. Dake waye, sannan ya ce, ke, wai me ake miki ne kike ihu? Take jikinta ya hau ɓari, ta rasa ma me za ta ce masa. Ta riga ta razana, tsoronta ma kar ya ce zai ƙara daka mata tsawa. Kallon da ta ga yana jefo mata ne yasa ta yi saurin sunkuya da kanta ƙasa. Lu idanunta suka yi kamar za ta zube. Bilta ta yi saurin ɗauke ta cak ta rungume ta, yayin da ita kuma ta saki wani razanannen kuka na tsoronsa. Har ya buɗe baki zai yi magana, Hajiya ta yi saurin katse shi ta hanyar yi wa Biltu magana a hanzarce. Biltu, ki kula da ita sosai. Biltu ta amsa da to. Ita kuma ta ja hannun shi zuwa hanyar waje tana faɗin, zo mu fita. Bai mata musu bai fara binta zuwa hanyar waje, tana biye da shi a baya, ta sako shi a gaba kamar ɗan ƙaramin yaro. Ba su tsaya ko ina ba sai cikin babban falonsu da baka jin komai sai ƙarar AC. Ta nemi waje akan babbar kujera ta zauna tana naɗe hannayenta biyu akan ƙirjinta, tana kallon sa a hankali, a yayin da shi ma ya matso kusa da ita ya zube a ƙasa kamar wani munafiki, ya rusunar da kai dab da wajen da ta zauna ya nutsu. Fuskarsa da ɗan yanayin damuwa kuma cikin shagwaba da sassanyen sauti ya ce, wai me ke faruwa ne mami? Na ga kina ta fushi-fushi. Numfashi ta ja ta bi shi da kallo, a sigar faɗa ta harare shi, sannan ta kira sunansa. Tahir. Kallon ta ya ɗan shashance. Wai me yasa zaka riƙa yi wa yarinya ƙarama ihu ne? Jiyowa ya kalle ta, amma sai ya ga ta haɗe rai. Ta ci gaba da faɗin, ka tsananta da yawa, saboda Allah fa. Ina nufin yaushe ma ta zo gidan nan, har da zaka tsorata ta haka. Ta ji lafiyarka kuwa? Wani raurawaye da idanunsa, sannan ya jiyo mata fuska da ya shagwabe da kyau. Shi dai idan yana gaban mahaifiyarsa, musamman ma idan tana masa faɗa ko ta yi fushi da shi, to shi kuma lokacin ne zaka ga sangarta da shagwabarsa, dan san baya ɗaukan kansa babban yaro a gabanta. Sosai yake narke mata. Ya ce, mami ta cika kuka ne, tunda ta zo gidan nan kuka take yi, duk ta bi ta ishi mutane. To shi kenan ba za a ce mata ta yi mutane shiru ba? Tana kallon shi ta ce, amma ba dalili ba ne da zai sa ka tsorata ta. Tsorata ta fa kake yi. Miƙewa ya zaune da kyau ya harɗe hannunsa tare da murtuke fuska. Ya yi shiru bai ce mata komai ba. Ita kuma ta kau da kanta, can ta ɗan sassauto da murya ƙasa-ƙasa. Cikin lallashi da jan numfashi ta fara magana yadda take tsammanin zai fahimce ta. Tej, idan ka ci gaba da mata haka ba za ta ɗauke mu a matsayin sababbin familinta ba. Sannan ka tuna, aure fa kuka yi kai da ita. Kai fa mijinta ne yanzu. Yanzu haka mu ahalinta ne. Yarinyar nan ɗaya daga cikin mu ce. Nan gaba ma da kanka za ka riƙa kulawa da ita ba tare da saka hannunmu ba. Don haka dole ne sai ka kiyaye. Ka san yarinya ce, za ta iya guduwa idan aka matsa mata. Kaga kuma Anana ba za ta taɓa yafe mana ba idan hakan ta faru. Shiru yayi yana jin ta bai ce komai ba, hakan ya sa ta ci gaba. Kuma likita ya gaya min cewar tana da asma. Ka san da haka? Da kyar ya gyaɗa kansa. Nan ta yi masa bayanin duk abin da likita ya ce, sannan ta ƙara da lallaɓa sa tana faɗin, sai fa mun bi ta a hankali, sannan za mu saba da ita sosai. Anana ta faɗa min yarinya nan ba ta da matsala, tana da ladabi da biyayya. Dama kawai ya kamata mu bata. Shiru yayi kamar ba da shi take ba. Nazarin wani abu kawai yake. Sai can da ya kammala nazarin nasa, sannan ya ɗaga kafaɗansa sama. Ya juyo ya kalle ta gami da sauƙi ajiyar zuciya. Ya ce, mami, na ji, shi kenan. Amma sai kuma ya yi shiru yana kallon idanuwanta ba tare da ya ce komai ba. Zai yi magana ne kamar ba zai ba, bakinsa kawai ne yake motsi. Ba ta fahimci yanayin kallon da yake mata ba, kawai dai ido ta zuba mai. A ransa yana son ya ce mata a saka Wasima a makaranta ne, amma abin na masa nauyi a bakinsa. Sai kawai ya fasa magana. Daga nan bai kuma cewa komai ba, ya tashi zai bar wajen. Da sauri Hajiya da ke karantarsa ta ce, kai. Jiyowa a miskilance don kar ta fahimci yanayinsa. Ya zuba hannayensa duka a cikin aljihun wandonsa yana mai saita maiƙon da ke cikin idanunsa da ke kanta, cikin wata irin siga mai burgewa. Kasa cewa komai tai, ta zuba masa nata narkakkun idanun masu sanyi, tana karanta yanayinsa sosai. Ba wai a takure yake ba, amma ta san biyayya kawai tare yake musu akan aurensa da Wasimi. Sai dai ba abu ne da yake so a cikin ranshi ba. Wannan ya kasance halayyarsa ne tun yana ɗan ƙaramin yaro. Akwai matsananciyar shakuwa tsakaninsa da iyayensa, musamman ma mahaifiyarsa. Dan shi ko da sama da ƙasa za su haɗe iyayensa ne kawai a gabansa, kuma yana matuƙar daraja su.
Tsantar kan shi kawai yana sauke wata saitacciyar ajiyar zuciya ganin yadda ta faɗa tunani. Ya san tabbas tunanin shi kawai take yi, sai yake jin yaushe ne za ta daina. A hankali ta sauke ajiyar zuciya ita ma, sannan ta ce, "Tej, ka iyaka ƙoƙarin ka ganin ka samu jituwa da ita. Ka ji?" Cikin muryar lallami sosai take roƙon shi tana mai karyar da wuyarta, fuskarta da yanayin tausayi irin na uwa mai tsananin ƙaunar ɗanta. Yarfar da hannunsa yana faɗin, "Mami, in daidaita da ita." Sai kuma ya ɓata rai da gangan ya bata baya. "Haba mami, ba zan iya ba, kan na miki ƙarya. Kuma na san ba za ki tilasta ni akan hakan ba ko?" Tsaye ta miƙe ta dafa kafaɗinsa a hankali, cikin tattausan murya ta ce, "A'a ɗana, ba zan taɓa tilasta ka ba." Sai ya janye jikinsa yana kallonta da yanayin fuskar murmushi. "To ki san yadda zaki yi ta daina damuna da wannan tsinannen kukan nata mami, saboda wallahi abin yana min ciwo. Na rasa yadda za a yi in jure. Kin san ni dai ba zan iya lallashin ta ba." Dariya ta fashe da shi sannan ta ɗan kwanto kaɗan a jikinsa tana faɗin, "To ta ya za a yi hakan ta yiwu?" Suna tsaka da haka aka yi sallama. Mahaifinsa Alhaji Kasimu ne ya shigo da ledar kamfanin Kuza a hannunsa. Suna haɗa idanu da mahaifin nasa ya saurin ɗauke nasa idanun, sannan ya haura sama cikin sauri don baya son wani dogon magana da shi. Alhaji Kasim ya ƙaraso cikin falon da mamaki a yanayinsa yana bin inda ya bi da kallo. Ya ce, "Hajiya, me yake faruwa ne?" Tun kafin ta amsa ya ce, "Ai dama sai da na faɗa miki, yaron nan ba son auren nan yake ba, amma kika ce sam wai yana so tunda ya amsa da bakinsa zai yi. Ki duba fa ki gani gudu na yake yi." Ta riƙo hannun mijin nata tana murmushi mai taushi tare da faɗin, "Aha ba dalin, kai kuma abin da ke zuciyarka kenan? Auren Tahir fa umarnin mahaifiyarka ne, ka riƙa faɗan alkhairi a kai mana." Har ya buɗe baki zai magana ta yi hanzarin katse cikin murmushi ta ce, "To ba haka ba ne, wani musu daban fa muke yi da shi." Ya ce, "To na ji, amma me ya faru na gan shi kamar yana fushi? Wa ya ɓata masa rai?" Hannun shi da ta riƙe ta saki tana mai dafe kanta a gajiye. Wai shi fa kuka ne kawai baya so, kuma ita ba za ta daina ba. Duk mun yi iya bakin ƙoƙarinmu. Yanzu gashi duk ya firgita ta da tsawa. Yanzu haka ma sai da Bilta ta kai ta asibiti, daga can muke. Subhanallahi, ya mata wani abun ko? Alhaji ya tambaya fuskarsa a dame. Kai tsaye ta ce, "Eh, tsawa ya daka mata, yarinya kuma ta suma. Amma likita ya gaya min saboda tana da asma ne, tana da matsalar numfashi. Wai tsawar da ya daka mata ne sa numfashinta ya ɗauke. Yanzu haka ma ce mishi nake sassauta mata, sannan ya kula kar yarinya ta kasa zama da mu, bayan ita amana ce a gare mu, kuma surukar mu ce." Ɗan dariya ta yi, shi ma Alhajin ya dariya yana faɗin, "Ƙwarai kina da gaskiya, amma dai ya ji ki ko?" Ta ɗan karkace kai tana faɗin, "Eh to, amma." Alhaji ya katse ta da faɗin, "Ƙyale magana, ni zan ji da shi, mu je in ga jikin yarinyar." Daga haka suka ɗunguma sama, sai suka tara har Biltu ta rarrashe ta ta yi shiru, sai dai ta zauna ta rakuɓe, sai hawaye da suke sakowa akan kuncinta a hankali. Tana jin motsin buɗe ƙofa ta tashi a zabure ta koma bayan Biltu da gudu ta ɓuya. A natse Biltu ta riƙo ta ta dawo da ita gefenta ta zauna tana faɗin, "Dawo nan ki zauna, kin ji ko?" Sallama su Alhajin suka yi, yana ta kana da ta zauna ta takure kanta a jikin Bilti, ga tsoro fal a fuskarta. Hajiya ta zauna dab da ita tana murmushi mai sanyi. "Mama na, karki ji tsoron mu, kin ji?" Ta faɗa tana shafa kyakkyawar fuskar ta zuwa kanta. Ta ce, "Ga ki kyakkyawar yarinya, kin san da haka? Dalin ka ganta fa, chocolate color." Alhaji ya nisa yana faɗin, "Kyawawa ai ba sa kuka. To me kike so in je in siyo miki? Za ki sha alawa mai daɗi?" Wani sabon kuka mai sanyi wasu mai ta sake tare da girgiza kanta. Cikin sanyin yanayi da alamun ba ta son komai. Alhaji Kasim ya tsuguna a gabanta cikin sassauto da muryarsa ƙasa. Ya ce, "To me kike so a kawo miki ata? Faɗa min ko menene, ni zan je in kawo miki da kaina." Sai kawai ta kifa kanta akan cinyarta tana sakin sabon kukan da take ta dannewa. Cikin shashshekar kukan ta ce, "Ni dai kawai a kai ni wajen Innona dan Allah." Murmushi yayi. "Iya abin da kike so kenan?" Sai ta gyaɗa mai kai cikin kuka da sauri tana jan majina. Hajiya ma ta matso kusa da ita, yayin da shi ma ya zauna dab da ita yana ɗago kansa har sai da suka haɗa idanu. Kallanta ya shiga yi, ita ma tana kallonsa. Idanunta duk sun yi jajir, ga tsoro ya kama zuciyarta sosai har ya nuna a fuskarta. Sosai tausayinta ya kama shi. Muryarsa ɗauke da salon lallami wanda ya fi na da, ya ce, "Kina ji na ko?" Kwarjininsa ya sa ta gyaɗa kanta a ladabce. Ya ci gaba da faɗin, "Ni da kaina zan kai ki wajen Ananu, idan har za ki yi duk abin da muka ce a gidan nan. Ga matata nan, ga kuma Bilti, akwai ɗana Ɗahira a gidan nan. Kar ki ji tsoronsa. Shi yawan kuka ne kawai baya so, amma yana da daɗin zama, za ki saba da shi sosai. Ke dai ki zauna da mu, ki yi musu biyayya, musamman ma Ɗahiru. Ni kuma sai in ga idan kin cancanci in kai ki wajen Anananki." Shiru ta yi kamar bata fahimce shi ba, saboda magana ya mata a nutse, kamar yana magana da wata babba wacce ta mallaki hankalin kanta. Haka ma matarsa ta sako baki tana mai ƙara lallaɓa ta, har dai ta samu nutsuwa a zuciya sosai.
Ta yi shiru tana jinsa sosai da sosai. Sun daɗe a ɗakin suna ƙoƙarin shawo kanta ta zauna da su, kuma maganganunsu sun yi tasiri sosai a zuciyarta. Abinka da yaro. Ta ɗauka da gaske suke idan ta yi abin da suke so da gaske za su kai ta wajen Anano. Daga nan bata ƙara wata fitina ba. A ɓangaren Taj kuwa, tun da ya shiga ɗakin sai ya sauka akan teburin karatunsa, ya ma manta da cewa akwai wani abu da yake faruwa a gidan. Halayyarsa ne shashantar da abu a cikin sauƙi. Shi yasa yake da kamewa da fuskantar iyaka abin da yake gabansa. Dan kusan mancewa yake da komai ma a duniyar nan. Shi yasa zaka ga kamar babu abin da yake iya shiga ransa balle ya dame shi. A ranar bai fito ba sai washe gari da sassafe. Ƙarfe 7 na safe ya dawo daga wajen motsa jiki. Ya samu kowa ya hallara a wajen karin kumallo kamar yadda aka saba. Hankalinsa ya kwanta sosai da bai ga Wasima a nan ɗin ba. Waje ya samu ya durƙusa a gefe ya gaida iyayensa cikin ladabi da biyayya, sannan ya haura sama don ya kimtsa kansa. Ya dawo cikin shigarsa ta ƙananan kaya. A nutse ya nemi guri ya zauna ya fara cin abincinsa. Faten wake ne da farfesun kifi tuna. Iyayensa da ke zaune a wajen ba su wani takura mai da magana ba, har sai da suka tabbatar ya ci abincin ya ƙoshi. Ya yi hamdala zai miƙe tsaye kenan mahaifinsa ya gyaran murya, sannan ya kirawo shi. Dawowa falon ya nufi inda suke zaune, ya ƙarasa gurinsu duk da dama tafiya yake kamar ba zai ƙaraso ba, dan yana jin an ce ina son magana da kai, ya san doguwar nasiha ce ke jiransa. A take ya ji kamar ciwon kai ya kama shi. Fuskarsa ɗan takune ya zauna, dan ya gama sana akan me za a yi masa magana. Bai wuce akan waccan yarinya ba da bai son fitinarta. Idanunsa a kankance ya zauna tare da nutsuwa, kansa na ƙasa, dan ma kar su fahimci rashin son magana a fuskarsa. Kamar yadda ya tsammani ne, nasiha iyayen nasa suka rinka masa akan yabo Wasima a hankali, yarinya ce. Wani bin sai ya ji kamar ma wasiya ake bashi a kanta. Shi dai tunda suka fara magana su yayi shiru yana sauraron su. Bai tanka ba suka kammala, sannan ya ce musu ya ji. Daga nan ya musu sallama ya tashi ya fita. Haka rayuwa ta kasance har na tsawon kwanaki 10, amma babu abin da ya sauya a fannin Wasime. Dan sosai ta kasance cikin yanayin zazzaɓi da damuwa, wadda ta cusa ranta da tsoron Tahir da take. Ji take komai ya cirke mata, musamman shegen sanyin esa nan da ba wai saba ta da shi ba. Idan yana kaɗa ta a cikin bacci sai ta riƙa jinta daban, wanda hakan yasa take yawan yin fitsarin kwance. Kullum ta farka ta dinga rakuɓe-rakuɓe kenan tana ɓoɓɓoye jikinta saboda kunya. Gashi ba su fara barinta tana yin komai ba, Bildi ce take tsaftace ta fes. Kusan a kowane rana za ta yi mata wanka, ta wanke mata kayan da ta yi fitsarin, ta shanya su a rana. A hankali har Wasima ta zo ta fara samun sauƙin jikinta. Sai dai tsoron Tahir shaf ya hana ta motsa daga cikin ɗakin. Kullum tana ƙumshe kamar wata daddawa. Har yau gani take kamar idan ta fito za ta ci karo da shi ne, wanda a yanzu shi bata ma san harkar gabansa kawai yake da karatunsa ba. Kwance tashi ba wuya. Bayan wata guda Wasima ta fara sabawa da Bilti, ta kuma soma sake ranta kaɗan-kaɗan, har ma tana ɗan sakowa tana biyo ta falo. Wani lokacin har kicin take binta, sai ta tsaya a gefenta har Bilti ta gama ayyukan nata su komo ɗaki tare. Yau Asabar, an tashi da hadari sosai. Ƙarfe 6 saura Wasima ta farka daga bacci, duk ta jiƙe jikinta da fitsari. Kallon siket ɗinta take kamar za ta saki kuka. Ganin Bilti bata shigo ba yasa ta saurin durowa ƙasa. Cikin sauri ta wuce ban ɗaki ta cire kayan jikinta duka, sannan ta ɗaura sabon zaninta a ƙirji. Ta ɗauko bokiti da omo ta tattaro kayan da ta yi fitsarin da su. Ba ta tsaya ko ina ba sai bakin famfon da ke can waje. Lokacin ko ina shiru, babu wani mahaluki a tsakar gidan. A hankali take taka kamar wadda bata so a ji ƙarar sautin tafiyarta, har ta isa bakin famfo. Ta ajiye bokitin a bakin famfon, sannan ta kunna ruwa ya fara zuba. Bayan ya taru a cikin bokitin sai ta ɗan saka omo kaɗan, sannan ta kaɗa, ya yi kumfa sosai. A nutse ta soma saka kayan tana shafawa a hankali. Sai da ta kwashe gurin awa a bakin famfon tana abu guda ɗaya, sai ta fara jin motsi kamar a bayanta. Haka kawai ta ji ta razana da motsin, duk tsoronta ga mota da Tahir ne. Cikin sauri ta tsame hannun da ta ɗago kanta, sai ta hango Tolu. Ajiyar zuciya ce ta ƙwace mata kamar kullum. Sai ta gan shi yana sanda tare da wata yarinya da ya kwana da ita a ɗakinsa. Ko kunya baya ji sai shafa ƙugunta yake. Abinka da yaro, sai Wasima ta zuba musu idanu tana kallon su. Bata ɗauke kanta ba a kansa har suka isa bakin gate ɗin gidan. Yarinya ce ta soma ankara da ita ta nuna wa Tolu. Yana kallonta tana kallon shi. Cikin sauri Tolu ya tura yarinyar waje ya rufe ƙofar gidan, sannan ya dawo cikin gaggawa. Bakin famfon dare ta nufa inda Wasima take durƙushe tana ta shafa kayanta. Dan tsawon lokacin nan bata taɓa magana da ma'aikatan gidan ba, saboda tsokanarta da suke yawan yi wai mai kuka. Ya daɗe a kanta yana tsaye amma ko ta kula shi. Sai juye-juye yake. A ransa ya rasa yadda zai tambaye ta ko ta fahimci abin da ta gani. Tsoronsa karfa ta je ta tona masa asiri. Ta gabanta ya dawo inda zai iya kallon fuskarta da kyau. Tsantsar kyawun halittarta da fatarta ne so ma ɗaukar masa hankali. Dan bai taɓa ganin baƙin fata mai kyau irin na Wasima ba. Babu alamar tabo a jikinta, gashi shesheki fuskarta take.
Ya ɗan gyaran murya da harshensa na Yarbawa ya ce, "Iya rigima." Tana jin shi ta basar. Sai da ta ɗan ja lokaci sannan ta ɗago da kai ta kalle shi. Aiko ya washe baki yana faɗin, "Kai yaro, me ya kawo ka nan this early morning? Biltin ko?" Bata wani fahimci me yake cewa ba, sai kawai ta ɗauke kanta sannan ta amsa masa. "Ni ma ban sani ba, wanki nake yi." Sannan ta ci gaba da abin da take. Durƙusawa ya so yi a gabanta, amma sai ga ta yi saurin barin wankin ta miƙe tsaye tana hararsa. "Ni ka tafi, wanki na nake yi." Da kallo ya bi ta, sannan ya miƙe tsaye yana mamaki a ransa, ashe tana magana haka? Take saka sigar wasa a yanayinsa. "A'a, come on now. Ni da kai ba aboki ba?" Yana faɗa yana dariya. Bata ko motsa ba. Ta daɗa gyara zaman ɗaurin zaninta tana yamutsa fuska. "Ni ina da aboki sosai. Shebi you see one of them ba? Ba ka ga kawana wanda ya fita yanzu ba?" Yana yi yana nuna mata bakin gate ɗin da yatsa kamar wani solobiyo. Inda yatsa nasa ya nuna ta bi da kallo, sannan ta murguɗa bakinta a hankali tana turo baki gaba. Ta ce, "Ni ban ga kowa ba, kuma ni ba ƙawarka ba ce." Tsaye ya miƙe cikin raɗa ya ce, "Oke na, tunda kai ba kawana ba, shikenan kar ka gaya kowa kaji? Kar ka gaya kowa ka ga wancan abokin nawa. Kar ka ce ma Bilti komai, kaji ko?" Ta yi shiru tana mai zuba masa idanu. Suna cikin haka suka ji kwarkwaf ƙarar an tofar da kaki daga can ƙofa. Malam Musa mai gadi ya to yana ware idanunsa tare da bazamowa da sauri. Ganin wasu matsayi a gaban Tolu da ɗaurin ƙirji. Ya ƙaraso afujajen yana faɗin, "Kai, me nake gani haka?" Da uban sauri ya doshi hanyar bakin famfon yana mai ƙwallara ma Tolu kira kamar wanda ya kama ɓarawon da ya daɗe yana nema. Wajen da suke tsaye dosa yana jefa ƙafafunsa cikin gaggawa kamar wani wanda ya hasasho wani babban al'amari. Tun kafin ya tsaya ya fara zazzagawa Wasima masifa yana faɗin, "Ke ‘yar Bilti, me kike yi a nan? Maza ki wuce gida. Ah, ka gane mini shashashai ya kawai." Wani rawar da idanu ta kamar wacce za ta fashe da kuka. Ta zumburo ƙaramin bakinta gaba jin ya ce mata shashasha. "Ba za ki wuce ki yi gaba ba?" A ɗan tsomare ta tsaya sannan ta amsa, "Ni fa wanki nake yi, ai ban gama ba." Cikin yanayin tsawa da hantara ta Malam Musa ce, "Ke, ki yi min shiru a wajen nan. Wani wanki kika iya? Ki wuce ki bar nan wajen na ce miki. Na tabbata Bilti ba ta da masaniyar fitowarki. A haka ne ake wanke? Kin fito ba kaya a jikinki?" Kallon kanta ta shiga jin ya ce babu kaya a jikinta, bacin gazani ta ɗora a ƙirjinta. Ta ja wani tsaki a cikin zuciyarta tana zumburo bakinta, sannan ta haɗe rai sosai. Ganin ya zare mata idanu ya sa ta ƙara yin tsini da bakinta. Ba ta ce komai ba. Cikin sanyin jiki ta ɗauki bokitin da sauran kayanta ta bar wajen. Suna tsaye suna kallon juna har ta ɓace wa ganin su. Tolu da ya tsaya ga lala yana kallon Musa cikin yanayin mamaki ya ce, "Musa, me ne zaka zo kana yi wa yaron ifu haka? Me ne ya yi maka?" Malam Musa da ke tuƙa masa wani tuwon harara, bai tsaya amsa masa ba ya nuna shi da yatsa, ransa a mugun ɓace. Saboda duk duniya shi ko babu wanda yake bala'in mafarkin samu a rayuwarsa kamar Bilti. Ya daɗe yana ƙaunata a cikin zuciyarsa, amma har yau babu wanda ya fahimce shi, saboda ko a ida Bilti ba sa'a ba ce, bare ma a shekaru. Iya inda zaka iya gano shi daga zarar abu ya shafi Bilti, to zaka ga ransa ya harzuka, ya yi ruwa ya yi tsaki a kai. Hararar Toliye kamar zai haɗiye shi, ya ce, "Kai wallahi ka shiga taitayinka, ƙaton banza ƙaton wofi kawai. Kai me kake yi a nan ɗin?" Tolu zai magana ya katse shi da wani irin kallon barazana. "Tolu, za ka fara halin naka ko?" Tolu ya saurin girgiza kai saboda ɗago abin da yake nufi, sannan ya ja wani dogon sauti yana faɗin, "Oh!" Ya ɗora hannu a ƙugu. Hararar shi shi ma yi, sannan ya ce, "Musa, Musa, Musa, wato saboda ka maida ni dan iska shine har zaka zo, to wai kana so ka ce wai na zo ce yana son yarinyar nan ne? Baka da hankali ne? Me yasa baka tunani? Oloshi, ka ci ubanka." Malam Musa bai bashi ya karasa magana bai ce, "Eh mana, zuwa kai ka ruɗe ta ta so ma shiga ɗakin ka. Yo me za a fasa, wai kunu a wani gida. Tolu waye bai san ka ba, har ƙananan yara irin ta kana kwamushewa. Haka ne ko ba haka ba? Ka amsa mini mana, jarababbe." Tsabar haushi Tolu bai samu damar bashi amsa ba, sai kawai ya kai hannu zai doke mai hanci.
Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.